إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yammacin Lahadi wadda ta daidai da 11 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 27 ga watan Mai shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 266 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo da saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, cibiyar ilimi wacce babban malaminmu a Sheikh Abu Abdurrahman Al-Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Karatun da ya wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ba mu manta ba, ba mu gushe ba, har yanzu muna karatu a sura ta huɗu daga cikin jerin giyar surori na Alƙur'ani, wato Suratul Nisa. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 22, mun shiga karatu a aya ta 23, sai lokaci ya ƙure. Don haka malam zai maimaito mana aya ta 23 mu fassara, sa'an nan sai mu tattauna matsaloli da hukunce-hukunce wadda ayar take kunshe da su, sa'an nan sai mu dora mu ci gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi mana jagoranci, ya ci gaba da datar da mu zuwa ga abin da yake daidai da kuma ya yarda da shi. Kafin nan akwai wato wasu daga cikin 'yan uwa, wata daga cikin 'yan uwa ta wato faɗakar da mu ko kuma ta nemi da Allah akwai wasu buƙatoci da take da su da wasu matsaloli na rayuwa da ta shiga, ta buƙaci da Allah mu taya ta da roƙon Allah, mu taya ta da addu'a Allah shi biya mata buƙatocinta. Muna roƙon Allah da buƙatocinmu da nata, Allah Maɗaukakin sarki ka biya mana. Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة، وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta akan ku ku auri uwayenku, wato ku maza ke. Wato ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ambata Su ne nau'i guda bakwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata haramcin a aure su, waɗanda haramcin yana da alaƙa ne da nasaba da dangantaka. Wato su ne guda bakwai waɗanda suke da alaƙa da annasab wal qaraba. Kaga na farko Allah ya ce ummahatukum, wato mahaifiyarka. Mahaifiyarka haramun ne ka aure ta. To haka nan mahaifiyarta ta ɓangaren wato jaddat kenan, ajdad da jaddat. Kaga duka waɗannan sun shiga ɓangaren wato mahaifiyarka, wato ɓangaren usul ɗinka kenan, haramun ne ka aure su. To sannan da ya ce wa banatukum, ƴaƴanku haramun ne ku aura, ana nufin ƴaƴanku haka ne ƴaƴan ƴaƴanku sun shiga cikinsu. Haramun ne ka auri ƴarka da ka haifa, sannan haramun ne inda ƴarka za ta haifi ƴa jikarka kenan, haramun ne ka aure ta. Wa akhawatukum, haka nan ƴan uwanku, wato yarka ko ƙanwarka, yarka ko ƙanwarka wacce kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuka haɗa uba ɗaya ko uwa ɗaya kaɗai. Don haka ‘yar uwarka da ubanku ɗaya uwarku ɗaya, ashiqa, da ‘yar uwarka wacce ubanku ɗaya, ma'ana ukht li abin, ko ‘yar uwarka da kuka haɗa uwa ɗaya, wato ukht li ummin, to duka sun shiga cikin haramcin ka aure su, sun shiga cikin wa akhawatukum. Sannan Allah ya ce wa ammatukum, haka nan gwaggwanninku, wato kanwar mahaifi ko yar mahaifi, ita ake kira da amma, jam'i sai a ce ammat. To gwaggwanninka haramun ne ka aura. Wa khalatukum, sa'an nan sai innoninka, yayyin mahaifiyarka mata ko ƙannin mahaifiyarka mata, haramun ne ka aure su. Wa banatul akhi, da ƴaƴan ƴar wato ɗan uwanka, ƴaƴan ɗan uwanka, ɗan uwanka uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ɗan uwanka uban ku ɗaya ko kuma uwar ku ɗaya, to ƴar shi haramun ne ka aure. Wa banatul ukhti, haka nan ƴaƴan ƴar uwarka, ma'ana ƴar uwarka tana da ƴa ko ƴaƴa mata, to haramun ne ka aure su. Malamai suka ce ƴaƴan ɗan uwa da ƴaƴan ƴar uwa kai tsaye da su da ƴaƴan ƴaƴansu. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ɗan uwanka ko ƴar uwarka, to ƴaƴansu mata haramun ne ka aura, su ne banatul akhi wa banatul ukhti. To haka ne ƴaƴan ƴaƴansu, jikokinsu ke. Don ai kaga ƴaƴansu ƴaƴa ne gare ka, jikokinsu jikoki ne gare ka. Ina fata an fahimta. Waɗannan guda bakwai su ne waɗanda malamai suke kira da al-muharramatu, wato matayen da suka haramta ka aura, waɗanda suke da alaƙa ko kuma sanadin haramcin yana da alaƙa ne da annasabu wal qaraba, dangantaka da zumunci. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, da kai ko bata haife ka ba fuskar haihuwa, wa haramun ne ka aure ta. Wa akhawatukum min ar-rida'a, sannan haramun ne ku auri mataye ƴan uwan waɗanda kuka haɗa ƴan uwantaka ta fuskar shayarwa, ba ƴan uwantaka ta fuskar nasaba ba. Don ai ambaton waɗannan ya gabata, waɗannan ƴan uwanku ta hanyar shayarwa, akhawatukum min ar-rida'a. Dan haka kun sha nono ɗaya kai da ita, ta sha ta bar maka, aka kawo ka aka shayar da kai, ko kuma kai ka sha daga baya aka kawo ta aka shayar da ita, to yanzu ta zama ƴar uwarka wacce kuka sha nono guda. Wannan matar ita kaɗai ce ta shayar da ku, ko kuwa a'a mata biyu ne suka shayar da ku ƙarƙashin namiji guda? An fahimci matsalar? Shin mace ɗaya ce ta shayar da ku? Ma'ana mace ce ta shayar da kai sannan ta shayar da wata, to ita Sawa'un ka riga ta ko ta riga ka. Ina fata an fahimta. To wannan surar ita ce mata biyu suka shayar da ku daban-daban, amma dukkansu suna ƙarƙashin kulawar namiji ɗaya. Wanda shi ne ake kira da labanul fahli a wurin malamai. Labanul fahli shi ne mutum ne ya auri mata biyu. Mata ta farko sai ta zo da agola mace, mata ta biyu sai ta zo da agola namiji. An fahimta jama'a? Ko kuma mata ta farko ta zo da wani wanda ko da ba ita ta haife shi ba, amma sai ta shayar da shi. Mata ta biyu sai ta zo da wata ɗaya, ko da ba ita ta haife ta ba, amma sai ta shayar da ita. Mace ta farko ta shayar da namiji, mace ta biyu ta shayar da namiji, sai dai dukkan matan matanka ne a ƙarƙashin kulawarka da gidanka. To yanzu waɗannan ‘ya'ya sai a ce an shayar da su da labarin fahi. To yanzu waɗannan ‘ya'ya, ita ‘yar da shi ɗan, haramun ne su auri juna, don sun zama ‘yan uwa ta fuskar shayarwa. Ina fata da mun fahimta. Sun shiga cikin akhawatukum min ar-rida'a. Don haka kaga a nan Allah sai ambaci nau'i biyu waɗanda suke da alaƙa da haramci ta fuskar shayarwa. Nau'i na farko yana da alaƙa da asluka min ar-rida'a, wato wacce ta shayar da kai. Sannan nau'i na biyu yana da alaƙa da alfaru min ar-rida'a, wato ƴan uwa waɗanda kuka sha nono guda da su. Kaga in ka haɗa da bakwai da biyu sun zama nawa kenan? Sun zama tara. Za mu zo mu ji asali guda 15 ne, 14 sunna ta tabbatar, ai Qur'ani ya tabbatar, cikamakin na 15 ɗin sunna ce ta tabbatar da shi. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum, haka nan uwayenku da suka shayar da ku haramun ne ku aure su. Wa akhawatukum min ar-rida'a, haka nan ƴan uwanku waɗanda kuka haɗa ƴan uwantaka ta fuskar shayarwa haramun ne ku aure su. Wa ummahatu nisa'ikum, da uwayen matayenku, mahaifiyar matarka haramun ne ka aure ta, ko mahaifiyar ko uwayen matanka. Kaga ai surukanka kenan mata, surukarka ko surukanka mata, uwar matarka haramun ne ka aure ta. Su ne ummahatu nisa'ikum. Kaga a nan Allah sai ya ci gaba da ambata matan da ya haramta a aura bi sababin musahara, wato saboda surukutaka da ke tsakanin. Na fata an fahimta. Wa ummahatu nisa'ikum, haka nan uwayen matayen ku haramun ne ku aure su. Ma'ana matuƙar ka auri mace, matuƙar ka auri mace, bi mujarradil aqdi alaiha, matuƙar an kulla aure tsakaninka da ita, to uwarta haramun ne gare ka ka aure ta. Sawa'un wannan aure da ka kulla da ƴar ka tare da ita ko baka tare da ita ba, ka sadu da ita ko baka sadu da ita ba, idan ta mutu ko ka sake ta, to haramun ne ka tafi ka auri mahaifiyarta, don mahaifiyarta ta zama surukarka. Su ne ummahatu nisa'ikum. Ina fata mun fahimta. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, haka nan Allah ya haramta ku auri raba'ibukum, waɗannan agololi da matayenku suke wato zuwar muku da su cikin gidajenku. Raba'ib jam'i ne na rabiba. Rabiba ita ce ‘yar da matarka ta wato ta haifa da wani ba kai ba. ‘Yar da matarka ta haifa da wani ba kai ba, ma'ana ‘yar matarka, kaga agolarka kenan. To ita ‘yar haramun ne ka aure ta, shi ne wa raba'ibukum. Haka nan ‘ya'yan matayenku allati fi hujurikum, waɗanda suke ƙarƙashin kulawarku a cikin gidajenku, min nisa'ikum, ‘ya'yayen da matayenku.
Ne suka haifa a wani gida, allati dakhaltum bihin, ƴaƴayen da kuka tare da iyayensu. Ma'ana idan har ka auri mace ka tare da mahaifi, ma ka tare da ita, to ƴarta agolarta haramun ce gare ka. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce fa in lam takunu dakhaltum bihin, idan har kuma za ku kasance kun tare da uwayensu ba, inda ma an ɗaura aure ne da mahaifiyarta, gabanin a tare da kafin ka sadu da ita sai ka sake ta, to sai ka ga ƴarta agolarka kenan, an fahimta da ba, sai ka ga ƴarta kana so, to Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi akan ku kwa iya auren su. Yadda surar abin wato take jama'a shine mace ce ka aura, mace ce ka aura, sai zan tana da ƴa da ta haifa a wani gida, an ɗaura aure da azahar, kana jiran magariba ta yi ka shiga ɗaki, sai kuma ka ga ƴarta kana so. Ka ɗaura aure, an ɗaura maka aure da mahaifiyarta, gabanin ka tare da ita sai ka ga ƴarta kana so, to yanzu ya halatta gare ka, ka iya sakin mahaifiyar ka aure ƴar. Ina fata mun fahimta, tun da gabanin ka tare ne da mahaifiyarta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya haramta agolar da take gidanka wacce matarka ta zo da ita gidanka da sharuɗa biyu. Sharaɗi na farko shi ne mu'tabar, shi ne sharaɗi da shari'a take lura da shi. Sharaɗi na biyu gairu mu'tabar, shari'a ba ta lura da shi, inda ma an kawo shi ne a bisa galibin abin da ya fi faruwa. Sharaɗi na farko shi ne dukkan matar da ya zanka aure ta, matuƙar sharaɗin baka tare da ita ba, shi ne addukhul ɗin, wato baka sadu da ita ba, sai kaga ƴarta kana so, to ya halatta ka iya sakin mahaifiyar sai ka auri ƴar. Ina fata kun fahimta. Da sharaɗin dukhuli bai faru ba, matuƙar baka tare da mahaifiyar ba, to ƴar ta halatta a gare ka. Sharaɗi, kaga wannan sharaɗi ne na farko wanda shi ne abin lura. Sharaɗi na biyu shi ne ya zama ita ƴar a gidanka take. Allati fi hujurikum min nisa'ikum. Malamai suka ce wannan sharaɗin sharaɗi ne wanda yake ba a lura da shi, saboda asali dama ai mace in har ka aure ta sai ya zan ka sake ta tana da ƴa, sai ka ga ƴar kana so gabanin ka tare da mahaifiyar, ma'ana ka saki mahaifiyar gabanin ka samu da ita, to wannan ƴar a gidanka take ko ba a gidanka take ba ya halatta a gare ka. To amma me yasa a nan Allah ya ce allati fi hujurikum? Malamai suka ce sharaɗi ne amma kharaja makharajal ghalib, dan haka fala mafhuma lahu. Wato sharaɗi ne wanda dama a al'adance idan ka auri mace ya zan tana da ƴa, ai a al'adance a abin da ya fi faruwa, ai mace takan zo da ƴarta gidanka ne, sai ya zama tana ƙarƙashin kulawar, ko ba haka ba ne? To kaga wannan a bisa galibi kenan, ba wai ana nufin idan ba ta a gidanka ya halatta ka aure ta ko da ka tare da mahaifiyarta ba. Ina fata da ma mun fahimta. Surar abin yadda yake a fili a dalla dalla shine idan ka auri mace sai ya zan ka tare da ita, sai ka wato asalin ga agolarta kana so, to baka da halin ka aure ta don ka riga ka tare da mahaifiyarta. To amma idan baka kai da tarewa da mahaifiyarta ba, sai ka ga ‘yar kana so bayan an kulla maka aure da mahaifiyar amma baka sadu da ita ba, shine ad-dukhulu a nan jama'a. Ad-dukhulu a lisan, a harshe na shari'a, shine tarewa da mace. Baka tare da uwar ba sai ka ga ‘yar, ka ga agolar, to ya halatta ka iya aurenta. An fahimta jama'a? Dan haka a nan sai ya fa akwai sharaɗi na ad-dukhul. Ad-dukhul game da auren ya bayan auren uwa. In baka tare da uwa ba bayan an kulla muku aure sai ka ga yar, to ya halatta ka saki uwar ka aure yar.
Baka da halin ka aure ta. Don haka bi mujarradil aqdi ala al-banati al-ummahatu yuharrimna. Dan haka kana kulla aure da ɗaya, ana ɗaura maka aure da ɗaya, sawa'un ka tare da ita ko baka tare da ita ba, ta mutu ko a'a, wato ka sake ta ko wani abu na rabuwa ya faru tsakaninku, bai halatta ka auri mahaifiyarta ba. To amma ya halatta in ka auri uwa, gabanin ka tare da ita uwar sai ka ga ƴarta kana so, to ya halatta ka iya rabuwa da uwar ka auri ƴar tunda baka tare da ita uwar ba. Ina fata kun fahimci hukuncin. Wannan shi ne abin da yake daidai. Da haka malamai suka ce matuƙar an kulla aure da uwa, matuƙar an kulla aure da ya, afuwan, to uwarta ta haramta a gare ka. Duk ɗaya ne ka tare da ƴar ko baka tare da ita ba, matuƙar an kulla aure. Saboda ai ita uwa tana iya haƙura ka bar ta ka auri ƴarta, ina fata an fahimta. Amma ita ƴa so da dama ba ta iya haƙura ka bar ta ka auri mahaifiyarta. To gudun kada a yanke zumunci, ka datse zumunci da ke tsakanin ƴa da uwa, Allah Maɗaukakin sarki sai ya halatta in ka auri uwa baka tare da ita ba, ka ga ƴarta, ka iya sakin uwar ka auri ƴar. Amma bai halatta in aka ɗaura maka aure da ƴa ka ga uwarta ka saki ƴar ka auri uwar ba, bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine ma'anar wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum. Allah ya ce babu laifi akan ku in kun auri su waɗannan ƴaƴayen da ba ku tare da uwayen take, ita ce matarka ko kuma mace ko matar aure. Nan da Allah ya ce wa halailu abna'ikum, da matayen ƴaƴayenku, ma'ana ɗanka, to matar shi halilatu ibnuka ne, an fahimta. Matar ɗanka ko matayen ƴaƴayenku haramun ne ku maza ku aura. Ka je ka auri matar ɗanka haramun da kai matsayin ƴaƴa a wurinka. Halailu abna'ikum, matayen ƴaƴayenku, alladhina min aslabikum, ƴaƴayen da kuka haifa da cikin, ma'ana waɗanda suka fita daga tsatson ku. Kaga sai ya zama jumlar alladhina min aslabikum jumla ce wacce take wato jumla ce ta hal ko kuma jumla ce wasfiya, wato jumla ce da take siffanta irin ƴaƴan da ya haramta ku auri matayensu. Wato sai in ya zama ƴaƴa ne waɗanda kai ka haifa da cikinka, ba wai ƴaƴan da ka ɗauke su a matsayin ƴaƴa ba waɗanda baka haife su ba, banda ƴaƴan da kai adoptin nasu ka jingino su zuwa gare ka, banda ɗan tsuntuwa, banda ɗan da ka tafi gidan marayu ka ɗauko shi ka maishe shi ɗanka, don ai in ka mutu ba zai gaje ka ba ko? To yanzu wannan ɗan ba ɗa ne na cikinka ba. An fahimta jama'a? Don haka ƴaƴaye na cikinku to shine aka haramta ku iyaye ku auri matayensu. Kun fahimta da kyau jama'a? Ma'ana haramun ne ka auri matar ɗanka ko matan ƴaƴayen da kai ka haifa da cikinka. Don haka malamai suka faɗi ƙa'ida cewa matuƙar an ƙulla aure tsakanin wance da wane ɗanka, to ita matar ta haramta gare ka. Ina fata an fahimta. Sawa'un ɗan nan naka a sa'ad da ya aure ta ya mutu, ko ko a'a ya sake ta, ko ko a'a sun rabu, haramun ne kai uban shi ka tafi ka nemi matar da ɗanka ya saki ko ɗanka ya mutu ya bari. Ina fata jama'a kun fahimta. Shi ne wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Kaga kenan sai ya zan idan ya zan ɗa da kake tare da shi wanda ka ɗauka a matsayin ɗa wanda baka haife shi ba, ya halatta kenan ya saki mace ka aura, kamar yadda ya halatta kai ma ka saki ya aura. Ina fata an fahimta. Ya halatta ɗan da ka ɗauko ka riƙe ka mai da shi ɗanka amma ba haihuwar shi kai ba, ya halatta in ya saki mace ka aura, ko in ya mutu ya bar mace ka aura, ko.
Kuma kai in ka mutu ka bar mace ya aura, ko in ka auri mace ka saki shi ya aura, ya halatta. Amma ɗan da ka haifa da cikinka, kun fahimci ma'anar allazina min aslabikum ko? Kaidi ne mai matuƙar muhimmanci, ma'ana banda waladun tabanni. Wannan na daga cikin dalilin da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya rusa al'adar tabanni ta hanyar umurtar annabi ya auri matar Zaid dan Thabit, wato Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha. Na fata an fahimta. Allah ya mashi wahayi cewa ka faɗa wa Zaid ya saki matar kai ka aura, wanda a da ana jingina Zaidu zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma bai tabanni. Dan haka cewa ake Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, haka ake cewa. Dan haka Allah sai ya rusa wannan al'ada a cikin suratul Ahzab. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadu ba uban ɗaya ne daga cikin mazajen ku ba, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Na fata an fahimta. Sannan wannan ne ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabi da ya umarci Zaidu ya saki matar shi Zainab, annabi ya aura, kuma haka abin ya faru. Na fata an fahimta. Wannan ke nuni akan idan ‘ya'yanka ne na cikinka waɗanda ka haifa, to matayensu haramun ne ka aure su. Ma'ana suna daga cikin matayen da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Hakanan haɗa tsakanin ƴan uwa mata biyu ka aura, ka auriya ka auri kanwa, wannan ya haramta, haramun ne haka. Shine an tajma'u bainal ukhtayn. Aljam'u bainal ukhtayn shine ka auriya ka auri kanwa a lokaci guda, haramun ne wannan. Ku dubi aljam'u din shine aka hana. Abinda aka hana ka haɗa su a lokaci guda, a yanayi guda, ƙarƙashin kulawar namiji guda, wannan haramun ne. Amma ya halatta kenan in ba a yi aljamu ba, ka auriya in ta mutu ko kuka rabu sai ka auri kanwarta, ya halatta. Abinda aka hana shi ya haɗa su. An hana ka haɗa mace da kanwarta ko mace da yarta, ina fata mun fahimta. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, haka nan haɗa tsakanin ƴan uwa mata biyu, wannan haramun ne, illa ma qad salaf, sai abin da kuka riƙa aikatawa a zamanin jahiliya gabanin saukar haramcin haka. Mana abin da kuka aikata babu laifi akan ku, ba a kama ku da shi ba. Inna Allah, lallai Allah, kana ghafuran, ya kasance mai gafara ne, rahima, sannan Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi. Idan muka lura da wannan ayar ta ambata mana nau'in mataye guda 14. Bakwai suna da alaƙa da dangantaka na sama, bakwai suna da alaƙa da shayarwa da surukutaka. Idan muka lura da bakwai ɗin farko su ne ummahat, uwaye, banat, ‘ya'ya, sannan sai suwa akhawat, ‘yan uwa, na uku kenan, sai na huɗu ammat, na biyar khalat, na shida banatul akh, na bakwai banatul ukhti. Waɗannan guda bakwai kaga dukansu suna da alaƙa ne da dangantaka da nasaba. Sa'annan sai bakwai waɗanda suke da alaƙa da arrada, shayarwa da surukutaka. Kaga na farko ummahatukum allati arda'nakum, na farko kenan. Sannan sai na biyu akhawatukum min ar-rida'a, sannan sai na uku ummahatu nisa'ikum, sannan sai na huɗu raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum. Sannan sai na biyar halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Sannan sai na shida aljamu Bainal ukhtayn, an tajma'u bainal ukhtayn na shida kenan. To wanne ne cikin na bakwai? Shi ne na can baya ke. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, sai ya zama zawjatul abi ke. Matar da mahaifinka ya aura, sawa'un ya tare da ita ko bai tare da ita ba, ya sake ta ko ya mutu ya bar ta, haramun ce ka aure ta saboda me? Surukutaka. Ina fata mun fahimta. Kaga waɗannan guda bakwai da suke da alaƙa da arrada wal musaha, da kuma bakwai na farko da ke da alaƙa da dangantaka, in ka haɗa su su za su baka guda 14. An fahimta? To cikon na 15 da na 16. Na 15 ɗin shi ke ayar gaba wanda za mu tashi a kanta. Shi ne wal muhsanatu minan nisa, wanda za mu zo mu karanta ta a na 15 ke. To cikamakin na 16 shi ne sunna ta zo da shi, aljam'u bainal mar'ati wa ammatiha aw khalatiha, wato haɗa mace da innarta ko gwaggwanta haramun ne. Wannan sunna, hadisi ingantacce a cikin Bukhari da Muslim, hadisin sahabi Abu Hurairah, annabi ya haramta haka. Kaga a cikin Alqur'ani abin da Allah ya haramta aljamu bainal ukhtayn, haɗa tsakanin mace da ƴar uwarta, yadda ko kanwarta. To amma a sunna da ta zo sai ta haramta tsakanin mace da gwaggwanta ko innarta. Ma'ana haramun ne ka auri mace sannan ka auri yar mahaifinta ko kanwar mahaifinta, ka haɗa su a lokaci guda, haramun ne. Sannan haramun ne ka auri mace ka haɗa ta da yar mahaifiyarta ko kanwar mahaifiyarta, wannan haramun ne. Ka haɗa su, haɗawar haramun ne. Shi ne aljamu bainal mar'ati wa ammatiha aw khalatiha. Wannan kaga sunna ce ta zo da ƙari akan abin da Alƙur'ani ya zo da shi na nau'in matan da suka haramta ka aura. Ina fata da ma mun fahimta. Allah madaukakin sarki ka taimaka. Za mu zo mu ƙara tattauna wasu matsaloli da suke da alaƙa da arrada'a. Shin kowace shayarwa ce take haramta ka auri mace ko ka auri ‘yarta ko yarta ko ƙanwarta ko kuma waɗanda suke da alaƙa da ita? Ba kowace shayarwa ba ce. Shin a kowane yanayi ne in aka shayar da namiji mace ta haramta a gare shi? A'a, ba kowane yanayi ba ne. Za mu zo mu tattauna wannan insha Allah ta'ala a cikin karatuttuka da za su biyo bayan nan gaba da izinin Allah. A aya ta 24 Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da cikasa ambata matan da ya haramta mazaje su aura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal muhsanatu minan nisa.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin فمنكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wal muhsanatu minan nisa, haka nan ma wato katangaggu daga cikin mata, Su ne al-muhsanatu minan nisa. Ma'ana sai ya zama al-muhsanatu a nan, wato an yi akafin shi ne akan matayen da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, wato akafi ne ala mahallin rafi, kamar yadda Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa kaza wa kaza, to wal muhsanatu minan nisa'i. Haka nan mataye waɗanda suke katangaggu ta fuskar aure daga cikin mata, to haramun ne ku aure. Ma'anar al-muhsanatu, malamai suka ce su ne matayen da suke al-mutazawwijat, wato matayen da suke da aure, waɗanda suke da miji. Matar da take da miji kan haramun ne ka je ka aure ta. Ina fata mun fahimta. Ita ce al-muhsanat, jam'in su kenan. Mufradi sai a ce al-muhsana, al-muhsana. Ina fata an fahimta. To matar da take da miji ko kuma matayen da suke da mazaje, mazaje na aure, haramun ne ka je ka aure su ko ka aure ta. Illa ma malakat aymanukum, in banda matayen da hannayenku na dama ya mallaka muku. Ana matayen da aka yi yaƙi aka samo su a matsayin kamammun yaƙi, a matsayin bayi. Mana mace ce tana da mijinta, sai aka yi yaƙi, aka yi galaba a kansu, aka kamo ta daga cikin wato sabaya, cikin kamammun yaƙi. To yanzu wannan mijin nata, wannan auren nata ba za a lura da shi ba. Ina fata mun fahimta. Wannan kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sunan Nasa'i da Sahih al-Bukhari, wato an tafi wato wani yaƙi, bayan an dawo sai ya zan daga cikin matayen da aka kamo a matsayin sabaya akwai mataye waɗanda yake ya tabbata mazajensu, wato suna da mazaje na aure, inda ma an yaƙi mazajen, wasu an kashe su, wasu an kamo su a matsayin bayi, da su da matayensu da ‘ya'yayensu. Sai ya zan waɗannan sahabbai waɗanda suka samu kaso na waɗannan mataye sai suka ji ƙyamar su kusanci waɗannan mataye a matsayin bayi. Sai wannan ayar ta sauka. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce wannan yana nuni akan dukkan matar da ya zan tana da aure haramu ne a aure ta, amma idan har ya zama an yi yaƙi, mijinta ba musulmi ba ne, kafiri ne, aka yaƙe shi aka murƙushe su, sai aka kamo ‘ya'ya da mata a matsayin kamammun yaƙi, to wannan kam ya halatta a iya aurenta da kuɗi a matsayin sadaki a bata a aure ta. Sannan a iya maishe ta kuyanga bayan ta yi istibra'i da jini ɗaya. Ina fata an fahimta. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Haka nan matayen da suke da aure haramun ne a aure su in banda matayen da aka mallake su ta fuskar bauta, aka mallake su a matsayin bayi, to ya halatta a iya sadaka da su bayan sun yi istibra'i da jini ɗaya. Ma'anar istibra'i shine ta yi jini ɗaya don ya tabbata cewa ba ta ɗauke da cikin wani. Shi ne ma'anar istibra, shi ne istibra'ur rahimi. Ma'ana a barantar da mahaifarta ya tabbata cewa ba ta ɗauke da cikin wani. Kenan in ya tabbata tana da cikin wani, to ko da ka mallake ta a matsayin baiwa, bai halatta ka sadu da ita ba har sai ta haihu. Wannan yana daga cikin hukunce-hukunce na musulunci. Don haka ko da ka mallaki baiwa a matsayin ganima ta yaƙi, ko kuma ka mallaki baiwa ta hanyar shira, wato ka siye ta ne, to bai halatta ka sadu da ita ba har sai hatta tastabri a bi haibati. A jiya akwai wani kuskure da na yi, wato matar da ta yi zina, matar aure idan ta yi zina, ko kuma matar da ta tafi aka santa tana yawon karuwanci, tana yawon shashanci, tana zina, ‘yar Alhaji ce ita, ma'ana tana yawo da ‘yar dandici. To yanzu bai halatta a aure ta ba, ita ma sai ta yi istibra'i bi haibati. A jiya na ce jini uku za ta a kuskure kuskure. Abin da yake daidai shi ne za ta yi istibra'i ne da jini ɗaya, kamar yadda yake al'amatul masbiyya, baiwar da aka kamo ta gabanin a fara kusantar ta sai ta Ita mace zaniyatu da mace da take al'amatul masbiya, iddarsu shi ne an tastabri a bihaibati, shi da su yi jini ɗaya. Ina fata mun fahimta. Kuskure ne abin da na faɗi a jiya, Allah Maɗaukakin sarki ka yafe mana. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Wannan shine hukuncin Allah akan ku, shine hukuncin Allah akan ku. Mana matayen da Allah ya haramta muku, to ku nisanci haramcin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta a kanku. Haramun ne ku tafi ku aure su. Waɗannan nau'i na mata waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo tun daga faɗin Allah da ya ce wala tankihu ma naka, shi ne alhillu. In banda waɗanda nassi na alƙur'ani ko sunna ya zo ya ce banda wance, banda wance, banda wance, banda wance, to waɗannan su ne kaɗai ya haramta ka nisanta. Dukkan waɗanda ba waɗannan ba fa, to sun shiga cikin faɗin Allah da ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku matayen da ba waɗanda ya ambata ba, ma'ana waɗancan da aka ambata kan haramun ne, to amma waɗanda ba su ba su ne ma wara'a dhalikum, banda waɗancan da Allah ya ambata, uhilla lakum, to dukkan ragowar sauran mata Allah ya halatta muku. Uhilla lakum, an halatta muku. Kaga sai ya zama lafazin uhilla lakum bil bina'i lil maf'uli kamar yadda yake a qira'ar wasu daga cikin malamai, sai ya zama ya dace da farkon ayar hurrimat alaikum. Kaga sai ya zama hurrimat alaikum wa uhilla lakum, hurrimat alaikum bil bina'i lil maf'ul, sannan nan wa uhilla lakum bil bina'i lil maf'ul aidan. Amma a wata riwaya an samu wa ahalla lakum, wa ahalla lakum, kaga bil bina'i lil fa'il ke, wato wanda ya halatta din shine Allah, dan shi ne huwal muhallil wal muharrim. Allah shi ke halattawa kuma shi ke haramta. Don haka da Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, Allah ya halatta muku matayen da ba waɗannan ba, mana waɗanda aka ambata, waɗanda ba su ba, to Allah ya halatta muku an tabtahu bi amwalikum muhsinin, ku cire dukiyarku ku nemi mataye waɗanda suke tsararru, wato mataye ku neme su da aure, ku aure su da dukiyarku, shine an tabtahu bi amwalikum, ku nemi mataye da aure ta hanyar dukiyarku, muhsinina, kuna masu katange kanku daga zina, gaira musafihin, ba ta hanyar zina ba ta hanyar alfasha ba. Mana ku nemi auren mataye da dukiyarku, ku katange kanku daga zina, wato ku zama tsararru daga zina ba ta hanyar alfasha ba. Ina fata mun fahimta. Sai ya zama muhsinina a nan wurin. Muhsinin hal ne na wannan zamir muttasil da ke cikin bi amwalikum, ko kuma hal ne na wannan ad-damirul muttasil wawul jama'a da ke cikin tabtahu. Ina fata mun fahimta. Ma'ana an tabtahu bi amwalikum, ku cire kuɗinku ku aura matayen da ya halatta a gare ku, muhsinina ai hala kaunikum muhsinina, za ku auri matayen ne don ku kange kanku daga zina, don ku kange kanku. Ghaira musafihin, za ku aure su ne da kuɗinku don ku kange kanku, ba don ku yi zina da su ba. Ina fata mun fahimta. Ma'ana kenan dukiyar da za ka ɗauka ka bai wa mace a matsayin sadaki da waliyinta da wakilinka da shaidu biyu, to shi ke katange ka daga zina, kuma shi ke tabbatar da alaƙatu zaujiya a tsakanin, wato alaƙa ta aure. Kaga yanzu wannan aure da kai da dukiyarka ka aure ta, ka aure ta ne don ka katange kanka, ka kange kanka daga zina. To amma idan ya zama dukiyar da ka ɗauka ka bai wa mace ka ba ta ne ba ta fuskar aure ba, komin yawan dukiyar, wannan matar ba ta halatta a gare ka ba. Sannan a can komin kankantar dukiyar, in dai da sunan aure.
Yawan kuɗin bai maishe da ita matarka ba, sai in ka ba ta ne da siga ta aure. Irin yadda da za ka ɗauki ₦5, ₦5 jama'a, ba shi ne kuɗi mafi ƙanƙanta a Najeriya ba, ka bai wa mace, waliyin ta yadda ya karɓa a matsayin sadakinta ya aura maka ita, matar ta halatta a gare ka, matar ka ce ta aure. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa uhilla lakum, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku ma wara a zalikum, matayen da ba waɗancan da aka haramta muku ba, an tabtagu bi amwalikum, ku nemi aurensu da dukiyarku, muhsinina, don ku kange kanku, ghaira musafihina, ba don ku tafi kuna zina da su ba. An fahimci ma'anar aya. Famastamta'tum bihi minhun, dukkan jin daɗin da ku maza kuka yi da su matan, fa'atuhunna ujurahunna fariida, to ku ba su sadakinsu a matsayin dole, a matsayin wajibi. Ma'ana matuƙar an auri mace an tare da ita gabanin a faɗi sadakinta. Kun san haka ya halatta a musulunci, ya halatta a iya ƙulla aure idan wali ya yarda ya baka, kai ma ka yarda ka karɓa, ko waliyinka ko wakilinka ya karɓar maka, daga baya sai a yi maganar sadaki. Haka ya halatta. Ko mun fahimta da kyau jama'a? Ya halatta. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa mastamta'tum bihi minhun, duk abin da kuka ji daɗi da su matayen, kuka tare da su, kuka sadu da su, fa'atuhunna ujurahun, to sai ku ba su sadakinsu. Ujurahunna ay sadaquhunna, sai ku ba su sadakinsu na aure, faribatan, a matsayin wajibi, a matsayin dole, a matsayin farillar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora muku, ku maza ku ɗauka ku bai wa mata. Wala junaha alaikum, babu laifi a kan ku maza, fi ma taradaitum bihi min ba'd al-fariida, cikin abin da kuka yi yarjejeniya da su matan bayan abin da ya wajaba ku ɗauka ku ba su na sadaki na wajibi da ke kanku. Ma'ana sadakinta da aka faɗi wanda za ka ɗauka ka bata a matsayin ajalan, wato bashi 50,000, sai aka yi aure ka tare da ita, to yanzu ka ga kawo sadakinta 50,000 ka bata, wannan wajibi ne, dole ne a kanka. Shi da famastamta'tum bihi minhun fa'atuhunna ujurahunna fariida. To sai zan sadakin ta da ka bata 50,000, sai ya zan madadin 50,000 da aka faɗi a matsayin sadakinta, sai ya zan tarewa da kai da ita, sai ka ji daɗin zama da ita, ka ji daɗin ta, kuka yarjejeniya a tsakaninku, babu laifi ka iya ƙara mata wani abu akan ɗoriya game da sadakin da ka bata. Ina fata mun fahimta. Shi Allah ce babu laifi a kan ku. An faɗi sadakin da 50,000, da ka tashi sai ka ƙara mata da 20,000, ka bata 70,000, to wannan babu laifi a kan haka. Ina fata mun fahimta. Babu laifi a kan haka. Shine wala junaha alaikum, babu laifi a kan ku maza, fi ma taradaitum bihi, cikin abin da kuka yarjejeniya da su matan, kuka ƙara musu na sadaki, min ba'dil fariida, bayan adadin abin da ya wajaba ku ɗauka ku ba su na sadaki, wannan babu laifi. Inda matsalar take shi, idan matsala ta faru tana so taimakar da hulɗi, shin za ta baka abin da ka bata ne na asalin sadaki, ko kuwa za ta maida maka da ƙarin nan da kai mata tare da sadakin da ka bata? An fahimta jama'a? Malamai sai suka ce abin da za ka mai, wato za ta mayar maka da shi shine aslus sadaq. Wannan abin da ya zama fi ma tara bai bi, ai ka bata ne a ƙashin kanka, ba a matsayin wajibi ba. Ba shi da bambanci da kayan akwati da atamfofi da kaza da kaza da kaza da kaza da kake a sa'ad da za ka auri mace ka yi ka aika gidansu. In aure ya rabu, ba ka ce dole sai ta dawo maka da shi ba, ba ka ce sai ta yi maka aure ba, ba ka ce ai ka kashe miliyan 2 a aurenta ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sadakinta kaza, don haka duka sai ta biya ka. A ba haka ba ne. Menene aka ambata a matsayin sadaki a sa'ad da za ka aure ta? To idan hulɗi ya faru, shi kaɗai za ta dawo maka da shi. Ina.
Ina fata da mun fahimta. Don haka wata dabara da iyaye ke yi, sai mutum ya tafi a yanka mashi sadaki a ce 5,000, sadaki 5,000, amma dukiyar aure 65,000. Kaga mun haɗa duka nawa ke? Dabara ce wannan. Dukiyar aure 70,000, 65,000, sadaki 5,000, yana nuni akan da matsala za ta faru, da mace za ta so yi wa kanta hurumi, 5,000 ɗin ba za ta ɗauko ta masa. Ina ba ta an fahimta. Don haka kun tafi neman aure, sai aka ce a sadaki kaza, dukiyar aure kaza, to sai ka tsaya a yi maka bayani dalla dalla, kada ka ɗauko a dunkule. Mece ce dukiyar aure ita? To ma mahalluha, ina mahallin ta a shari'a? Ya kamata a yi bayani jama'a, don kada su Allah shi kiyaye, ba haka ake fata ba. Ta so yi wa kanta hulmi, wato ta so ba da dukiyar da za ta fanshi kanta. Bisa ga ƙa'ida, 5,000 ɗin nan da aka faɗa a matsayin sadaki shi za ta dawo da shi. An fahimta jama'a?
Alga
Idan haka shi ne wani fi ma tarabaitun bihi ɗin nan, wannan wani abu ne na jin daɗin aure, ka ji daɗin zama da ita, ka ji daɗin tarewa da ita, sai ka ce kai ga ma 100,000 misali. Wannan kam kyautatawa ne, babu laifi a kan haka. Fala wala junaha alaikum. Ina fata an fahimta. Allah ya ce inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance masani ne kuma Allah mai hikima ne. Ina fata an fahimta.
Na.
Na malam, ya ce tambayar ka?
Malam, to a nan kuma inda za a ci 50,000 ɗin amma baka biya ba, sai bayan da aka kwana biyu, sai a cikin 50,000 nan kuma ita ta rage ma, ta dawo maka da shi 10,000, nan kuma fa?
Eh, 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 eh. Ita ta rage maka a matsayin sadaki ko waliyin ta rage maka?
A ita ce bayan kun zauna ta rage ma.
A to wannan ragewar ba in aka ta in matsala ta faru za ta dawo maka da sadakinka, wato dukiyarka gaba ɗaya za ta dawo maka da shi.
No.
Don haka ku duba surar abin ita ce, ka auri mace sai ka ba ta sadakin 50,000, da aka tare zama ya yi daɗi, sai ta ce wa daga 30,000 na riƙe 20,000, ai haka kake nufi.
Na. Akan ka biya ɗin ma ta rage ma, malam.
E, ita ta rage ko waliyinta?
Ita.
A
No.
ita ta rage ko waliyinta? A waliyinta ya kamata, dan ai shi ne ke da iko da ya aurar da ita.
No.
Wasu malamai suka ce Allahumma sai in bazawara ce. Ina fata mun fahimta. To amma matsalar ita ce, shin ya halatta ta iya rage maka? Malamai suka ce ya halatta, asali ma shi ne zahirin nasin Alƙur'ani. Illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah. Sai in su matan sun yafe, ko kuma wanda alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah, wanda igiyar aure a hannun shi take, in ya yafe. Malamai suka ce suwaye in sun yafe? Illa an ya'fun, su ake nufi da ya'fun? Su ne mataye. Wane ne alladhi bi yadihi uqdatun nikah? Su ne mazaje, al-azwaj, ba al-awliya ba. Ina fata mun fahimta. To kenan wannan ya'funa din kaga mata ne, tare da zahirin zaka ga kaman ba mata ba ne, maza ne. A mata ne ya'funa, ya'funa. Shi yasa kaga zahirin fi'ilin bai zama kamar mansub ba, tare da lafazin an ta gabace shi, ma'ana sai in matayen sun yafe. Da haka in ta yafe ba ko ya halatta karɓa. Ko ta ce ta rage kafin ka bata, sai ka bata rabi, ko kuma ta ce a ta bar maka amma bayan aure, amma dai an ambaci sadaki. An ambaci sadakin shi da abu mafi muhimmanci. In ma ba a ambata ba aka yi aure aka tare, to malamai suka ce ita matar falaha maharu nisa'iha, za a ba ta sadaki na tsaranninta. In ba zawara ce sai a auna a ga menene sadakin zawarawa a nan, in budurwa ce mecece sadakin budurwa a nan, sai a lura da urfin yanayin wurin da garin da al'ummar da irin mutane. Ina fata mun fahimta. Kaga daban matayen da ake aurar da su a Abuja, kaga sadakin su daban da waɗanda ake aurar da su Sai a ce misali 200,000, a kwata miliyan, rabin miliyan misali, sai ka kawo sadakin da sai ka bata. A gari iri kaza, a ƙauye iri kaza ko karkara iri kaza, sai a ce to wannan matar sadakin ta 3,000 misali, to sai a ɗauka sai a bata. Na fata mun fahimta. Allah maɗaukakin sarki shi taimaka. Ya haƙuri da ma sai gobe Allah ya kai mu, kamar yadda na faɗi, gobe za mu tattauna wasu matsaloli da suke da alaƙa da darussa da hukunce-hukunce da ke cikin wannan aya. Zan saurara a nan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.